Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ku ji wasu cikakkun rahotanni a dangane da abin da yake faruwa tsakanin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da mutanen ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka ka sani dai, mazauna ƙasar Nijar waɗanda suke zaune a ƙasar Libya a yanzu haka ana ta koro su zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sakamakon yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani hakan yana matuƙar ɓatawa 'yan ƙasar Jamhuriyar rai, domin kuwa ana koro su cikin rashin mutunci. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa bai kamata ƙasar Libya ta ringa yi musu haka ba. Haka zalika kuma 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar wasu daga ciki sun bayyana cewa akwai 'yan ƙasar Libya waɗanda suke zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma a yanzu haka suna nan suna neman kuɗinsu ba tare da an kora su ƙasarsu ba. A yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro za ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna zaune a ƙasar Libya a halin yanzu, kuma ba komai ne ya kai su ƙasar ba face samun kuɗi, ma'ana sun tafi yin sana'a ne domin su rufa wa kansu asiri. Sai dai kuma a halin yanzu ƙasar Libya tana cin zarafinsu, tana koro su zuwa ƙasashensu. Hakan ne ya matuƙar ɓata wa mutanen ƙasar Jamhuriyar rai, domin kuwa bai kamata a ce ƙasar Libya ta ringa yi wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar haka ba. Hakan ne ya sa a halin yanzu mutane da yawa suke ta Allah wadai da wannan lamari, domin kuwa wasu daga cikin mazauna ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana cewa su ma a yanzu haka akwai 'yan ƙasar Libya a zaune a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma babu wanda ya ci zarafinsu ko kuma ya kora su zuwa ƙasashensu. A yanzu haka mai sauraro ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wallahi abin da Nijar ta yi kowace ƙasa ce mai 'yanci shi za ta yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah dan uwa kai mun share da wannan bidiyon. Kuma kai like, kai comment da abin da ga dama. Wato abin da ya faru tsakanin Nijar da Libya a shekaran jiya. Lalle abu ne wanda ya faru wanda an yi mamaki. Mutane sun yi mamaki sosai. Wato Libya ta rena Nijar. Renin da ta mutu tana ɗaukar har a da abin da ta mutu a da yanzu ma shi za ta ƙara mata a zauna lafiya. Wallahi ba haka bane. Libya ta ɗauki fasaje 'yan Nijar ta tura ta jirgi Nijar, kuma sun sauka Nijar, amma gwamnatin Nijar ta dawo da wannan jirgin. Ta ce ya koma Libya. Ya koma Libya, kuma ba tare da fasajen da ya kawo ba ya aje su, ya koma da su kamar yadda ya sauka ya tashi ya koma a haka. Alfarma ma suka ce sun ma jirgin da suka bar shi ya sauka cikin Nijar ɗin. Wato abin da ke faruwa al'umma, na ga wasu basu ma san me ya faru ba ma aka ce jirgin ya dawo. Wasu kuma suna tunanin wannan matsalar ce da aka samu ta kama Mahmud Sala wanda aka ce an sake shi, Faransa ta ba su umarnin su sake shi. To duka ba wannan matsalar bace ta sa aka maido wannan jirgin tare da kuma 'yan Nijar ɗin.
Kuɗi suka biya, ba taimaka musu ba kai. Amma Nijar ta maido su tare da jirgin. Matsalar da aka samu ita ce, ɗan uwa mutane na, Libya ta kira Nijar a gwamnatance, jirgi mai lamba kaza, mai girma kaza, babban jirgi ya ɗauko mutum kaza zai taho Nijar. An amsa musu, Nijar ta karɓi wannan saƙon kuma an amsa musu jirgi ya taso. To Libya ta taka doka. Dokar da Libya ta taka ita ce jirgin da ta faɗi da lambar shi da fasajen da za a ɗaukowa da girman jirgin, Libya ta canza. Me ya kamata da ta canza jirgi? Ta sake kiran gwamnatin Nijar, ba mu samu turo jirgi kaza ba, amma ga wanda muka samu turawa yanzu. Libya ba ta yi haka nan ba, sai ta yi gaba gaɗi. Kun san dai girman kai irin na Larabawa da dattin ƙwaƙwalwa kuma irin nasu. Sun ɗauka Nijar yadda ce, sun canza lambar jirgi, sun canza girman jirgi, sun tura ƙaramin jirgi, kuma ba su kira Nijar ba, kawai suka tura jirgin ya tafi. Jirgi ya tashi ya shiga Nijar, Nijar ta duba jirgi ta ga ba wanda aka bata umarni ba ne aka ce za ya zuwa, ba wanda aka sanar da su ba ne aka ce za ya zuwa. To shi yasa suka ɗauki matakin gaggawa, suka ce wannan jirgi in ma ya sauka, alfarmar da za a mai kawai ya sauka, saboda ya yi tahiya kan hanya ka a mai da shi. Saukar da ya kuma ta su duba ta su ga me ya zo da shi. Sun duba wannan jirgi, sun yi visit ɗin jirgi, komi sun ga fasaje ne kawai cikin shi. Kuma suka ce jirgin nan lalle lalle tashi ya koma Libya. To wallahi jama'a, yanzu ne Nijar ta samu yanci. Kar ku rihe ido ku ce wai saboda 'yan ƙasar ku ne a ciki kuma an maida su ƙasar Libya. Wallahi ba haka ba ne. Doka ce, doka tana aiki kan kowa. Wallahi abin da Nijar ta yi ta yi daidai. An zo a rena ma Nijar wayo, a nuna mata har yanzu tana ana cikin muta mulki yadda aka dama, a nuna mata ita ƙaramar ƙasa ce, a nuna mata ita ba ta da arziki. Wallahi kuma Abdulrahman Tiani ya nuna ba haka ba. Da haka mu mun ji daɗin abin da ya yi, kuma mun ji daɗi da ya hito mana da sunan ƙasarmu. Wallahi wallahi Abdulrahman Tiani ya yi daidai, shugabanninmu suna kan daidai, alhamdulillah, mun gode. Dan uwa, kai man share ɗin bidiyon nan, saboda na ji suna ta ɗumuwan cewa ai saboda an kama Mahmud Salah ne an sake shi. Wannan wani abu ne daban, su suka yi niyya. Idan Allah ya so, Mahmud Salah zai shiga hannun 'yan Nijar. In ya so sai Faransa ta ba da umarni a sake shi in tana da wannan damai. Allah kai min share ɗin bidiyon nan alfarma wannan wata da muke ciki, domin ya je ga kunnuwan matasanmu masu ganin cewa Nijar ba ta yi daidai ba. Nijar 'yancin ta ne yanzu take magana da shi. Hilin jirgin Nijar international ne, ba kamar wancan hilin jirgin mana wanda ku sani na da na Diori Hamani. Yanzu international ne, sai da umarni. Duk wanda ya taka doka guda ɗaya, to dole zai ga rashin daidai shi ma a Nijar a halin da ake ciki yanzu. Na gode sosai 'yan Nijar, one love. Ina yin taka ita ce jirgin da ta faɗi da lambar shi da fasajen da za a ɗaukowa da girman jirgin, Libya ta canza. Me ya kamata da ta canza jirgi? Ta sake kiran gwamnatin Nijar, ba mu samu turo jirgi kaza ba, amma ga wanda muka samu turawa yanzu. Libya ba ta yi haka nan ba, sai ta yi gaba gaɗi. Kun san dai girman kai irin na Larabawa da dattin ƙwaƙwalwa kuma irin nasu. Sun ɗauka Nijar yadda ce, sun canza lambar jirgi, sun canza girman jirgi, sun tura ƙaramin jirgi, kuma ba su kira Nijar ba, kawai suka tura jirgin ya tafi. Jirgi ya tashi ya shiga Nijar, Nijar ta duba jirgi ta ga ba wanda aka bata umarni ba ne aka ce za ya zuwa, ba wanda aka sanar da su ba ne aka ce za ya zuwa. To shi yasa suka ɗauki matakin gaggawa, suka ce wannan jirgi in ma ya sauka, alfarmar da za a mai kawai ya sauka, saboda ya yi tahiya kan hanya ka a mai da shi. Saukar da ya kuma ta su duba ta su ga me ya zo da shi. Sun duba wannan jirgi, sun yi visit ɗin jirgi, komi sun ga fasaje ne kawai cikin shi. Kuma suka ce jirgin nan lalle lalle tashi ya koma Libya. To wallahi jama'a, yanzu ne Nijar ta samu yanci. Kar ku rihe ido ku ce wai saboda 'yan ƙasar ku ne a ciki kuma an maida su ƙasar Libya. Wallahi ba haka ba ne. Doka ce, doka tana aiki kan kowa. Wallahi abin da Nijar ta yi ta yi daidai. An zo a rena ma Nijar wayo, a nuna mata har yanzu tana ana cikin muta mulki yadda aka dama, a nuna mata ita ƙaramar ƙasa ce, a nuna mata ita ba ta da arziki. Wallahi kuma Abdulrahman Tiani ya nuna ba haka ba.
Da haka mu mun ji daɗin abin da ya yi, kuma mun ji daɗi da ya hito mana da sunan ƙasarmu. Wallahi wallahi Abdulrahman Tchiani ya yi daidai, shugabanninmu suna kan daidai, alhamdulillah, mun gode.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan al'amuran da kake gani suna faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi a kan yadda za a samu ci gaba a tsakanin ƙasashen. Wasu da yawa a halin yanzu suna ta maganganu dangane da irin wannan cin fuskar da ƙasar Libya take wa ƙasar Jamhuriyar Nijar na koro mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ƙasashensu. Kuma ka san cewa mai sauraro, bai kamata a ce hakan ta ringa faruwa ba, domin kuwa su ma zuwa suka yi domin neman arziki. To ya kamata a ce a daina wannan hantarar zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki bisa al'amarin da yake faruwa a yanzu haka, sakamakon yadda wasu da yawa suke bayyana cewa wannan hakan ma da yake faruwa ba komai ba ne ba illa laifin rashin jajirtaccen shugaba a ƙasar ta Libya. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasar Libya yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasarsa kuma bai tozarta ɗan wata ƙasar ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo muku a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.